Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato Malami ko Fasiki, wanda a yau muke cikin kashi na 12. Da ya ce ta kira masa momi, yana nufin ta kira ta, kuma yana jin bari ya iya mata wazi irin wanda ya saba yi mata a cikin ɗakinsa. Yana jin cewa yana so ya lalata da ita, don haka lokacin da suka shiga mota suka fita daga gidansa suka nufi Sahad Store, sai ya sake tambayar ta ya ce, "Asiya, kin kira ƙawarki kuwa?" Ta ɗan taɓe baki ta ce masa, "Kai, matsalata da kai kenan, ka san fa jiya ƙarya na yi mata cewa kai ƙanin mijina ne." Ta ɗan yi shiru sannan ta ƙara cewa, "Ka sani da ta san cewa kai mijina ne ba za ta yarda ba." Ya yi murmushin mugunta sannan ya ce, "To ai ba dole sai ta sani ba, idan dai za ta zo ni zan yi mata alkhairi fiye da wanda samarinta ke yi mata." Ta yi dariya cikin ɗan kunya ta ce, "Kai dai Sani, ka sani fa wannan maganar taka tana iya jawo mana matsala. Momi fa tana da matsala, idan ta faɗa a gaba me za mu ce wa duniya?" Shi kuma ya ce, "Ki bari ni zan san yadda zan yi da ita, idan ta zo ɗin sai ki bar komai a hannuna." Ta ɗan kalle shi ta ce, "To amma kar ka manta da alƙawarin da ka yi mini, har yanzu ban ga alert ba dai." Ya yi dariya yana kallonta da wani irin kallo na sha'awa. "Kar ki damu, za ki ga alert ɗinki nan da minti 10, amma sai kin tabbatar kin samu kin kira min momi." Sai dariya ta ce, "To shi kenan, bari in kira ta yanzu." A haka suka isa bakin Sahad Store, suka tsaya gefen motar su, ta fitar da wayarta tana lalubar sunan momi a cikin contact ɗinta. Zuciyarta na buga saboda ta san irin abin da Sani ke nufi da wannan kira. Ta kira ta kuma ta ɗauka, ta yi mata bayani ta cikin wayar, "Momi, jiya kika ji ƙanin mijina?" Ta cikin wayar ta yi murmushi sannan ta ce, "Kai, wannan yana da zafi sosai fa, amma da ya iya lalatar waya. Ni ban taɓa samun namiji mai fasikanci ta waya ba irin wannan ƙanin mijin naki." Asiya ta ɗan yi shiru tana jin maganganunta suna ratsawa kunnenta. Wani irin zogi da raɗaɗi suka doki zuciyarta, duk da tana da kishin Sani a matsayin mijinta, amma kalaman momi sun ɗaure ta. Ta ji haushi amma ta daure ta ce, "Sunansa Ashiru, kuma yau ma ya matsa mini yana so wai ku haɗu." Mami ta shiru na ɗan wani lokaci kamar tana tunani, wanda sai daga bisani ta ce, "Babu komai, zan yarda mu haɗu, amma kin san ina da shan mai. In ya ji zai iya yi to sai mu haɗu." Asiya ta yi dariya da ta ɓoye zafin ranta sannan ta ce, "Babu matsala, ki zo gidana sai in haɗa ki da shi. Ai zai iya sosai, ki tabbatar ba zai baki kunya ba." Mami ta ce, "To shikenan, sai da yamma in na fito daga gidan yayata sai in biyo ta nan." Bayan sun gama wayar suka yi sallama, sannan Asiya ta ajiye wayar a gefenta tana murmushi mai ma'anoni biyu, na kishi da kuma na mugunta. A gefe guda kuma Sani wanda yake jin duk hirar nan yana cike da annashuwa. Ran Sani ya yi sayo da shi, domin ko babu komai yau zai samu sabon waje, sabon aiki. A tunaninsa rayuwa ta sake masa. Bayan haka suka fito daga cikin motar suka nufi cikin Sahad Stores ɗin, inda suka shiga suka fara sayayya. Kayan abinci, sabulun wanka, kayan girki da kuma turaren wuta masu ƙamshi. Asiya tana tafiya a gaba tana nuna abubuwan da take so, shi kuma yana biye da ita kamar wanda yake bin abokin kasuwancinsa. Duk cikin matan Sani babu wacce yake kashewa kuɗi kamar Asiya, ba don soyayya ba, sai don ta iya yi masa duk abin da yake so. Ta iya biye masa ya lalata, kuma tana iya rufa masa asiri. Wannan ne yasa yake ganin babu wata mace kamar Asiya, duk da cewa a zuciyarsa yana shirya wani sabon abu yadda zai yi da momi idan ta zo da yamma. Domin ya tabbatar da cewa Asiya ta gama kai masa dukkan abokanta ɗaya bayan ɗaya. Ma sauraro, kada dai ku manta a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato Malami ko Fasiki. Muna son dai ku ci gaba da danna subscribing ga wanda bai danna ba, a taɓa liking, a taɓa subscribing, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Bayan sun gama sayayya suka dawo gida, Asiya ta fara shigar da kayan abincin da suka saya zuwa cikin kicin, tana gyarawa da nannaɗe abubuwa cikin tsari. Baba Sani ko ya zauna a falo na ɗan lokaci yana hutawa. Yana duba wayarsa yana ta aika saƙonni ga wasu mutane. A zuciyarsa, yau ba rana bace ta fira ko yin aiki, yau rana ce ta hutawa, ta nishaɗi da kuma shirin zuwan momi, ƙawar Asiya da take cikin tunaninsa tun safe. Bayan ɗan lokaci sai ya tashi ya nufi banɗaki ya wanka cikin nutsuwa. Ruwan sanyin da ya zubo a jikinsa kamar yana rage masa zafin zuciya, amma gaskiya zuciyarsa tana tafasa da wani irin tunani na sha'awa da mugunta. Ya fito daga banɗaki cikin shadda mai kyau, farin kaya da ya masa kyau sosai shine sanye jikinsa, ya shafa turare mai kamshi wanda yake amfani da shi ne idan yana shirin yin wani abu na musamman. Da ya gama shirya sai ya ɗauki alwala ya fita masallaci don yin sallar azahar. A hanya yana tafiya cikin nutsuwa kamar mutumin kirki, yana gaisawa da makwabta da murya mai laushi. Duk wanda ya gan shi sai ya masa kallon mutum mai addini, mai ilimi, wanda ke da mutunci da kuma kima a cikin al'umma. Amma.
Amma babu wanda ya san asalin halinsa da ke ɓoye a cikin zuciyarsa. A masallaci ya sallah tare da jama'a, sannan ya zauna yana karatun Alkur'ani. A zahiri yana karatu ne, amma a cikin zuciyarsa yana tunanin Momi, yana hasashen yadda za ta zo, yadda za su hira, da yadda zai ya sarrafa yanayinta don cimma burinsa. Bayan ya ɗan karatu, sai ya zauna yana ɗan tattaunawa da wani dattijo mai suna Malam Haruna, wanda ke ganin shi a matsayin ɗan uwa na gari. Bayan sallar la'asar ya sake zama yana jiran lokaci ya wuce. Daga baya fito daga masallaci ya kama hanyar gida cikin nutsuwa. Lokacin rana ta kusa yin duhu, iska tana kaɗawa a hankali. Da ya isa gida, Asiya tana zaune a falo tana kallon talabijin. Yana shiga sai ta kalle shi da murmushi ta ce, "To ga malamin kirki, yau sai dai mu huta." Ya dariya ce, "Ai yau ranar huta ce, babu inda zan je. Yau da sai jiran ƙawarki Momi." Asiya ta ɗan murmushi cikin kunya, ta san manufar mijinta. Shi kuma ya zauna yana jiran lokacin da ƙawarta za ta shigo, zuciyarsa cike da tsananin nishaɗi da mugun buri. Ma sauraro, kada dai ku manta, a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato Malami ko Fasiki, muna son dai ku ci gaba da danna subscribing ga wanda bai danna ba, a taɓa liking, a taɓa subscribing, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Suna zaune suna taɓa hira, Asiya ta zuba masa abinci, yana kallon yadda yara ke kara kaina a cikin gidan, yana kallon Hindatu, duk da yake ta ƙara ciccikowa, jikinta ya kyau. Rufaidanta sun cicciko sun fito suna ta lilo a saman ƙirjinta. Yana ta kallon ƙirjinta kamar ya kai hannu, amma Asiya tana kallon sa, ta kuma fahimci abin da yake nufi da kallon Hindatun. Har dai ta kammala aikin da ta koma ɗakin ta, babu wata dama da ya samu. Kuma har yanzu tana cikin gida, babu damar da daddare ya bi ta ɗakin ta. Amma ya ƙudurta a ransa in Momi ta zo ta tafi zai bi Hindatu. Yana nan zaune a falo, agogon bango yana ta ƙara sauya lokaci, har ƙarfe 6, har 7, har 8, amma babu labarin zuwan Momi. Hankalinsa ya fara tashi sosai, zuciyarsa ta cika da zafi, kansa kuma ya fara ciwo saboda sha'awar Momi wanda ta kama shi kamar wuta a zuciya. Ya kasa samun nutsuwa ko kwanciyar hankali. Ya dinga kallon ƙofa yana sa ran jin kiran Asiya ko ƙarar takun kafafun baƙuwa, amma babu komai sai shiru. A ƙarshe ya tashi a hankali ya hau saman bene, ya shiga ɗakinsa, ya cire wandonsa, ya ɗauki wata jallabiya ya saka, ya tsaya gaban madubi yana kallon kansa. Zuciyarsa na tafarfasa da tunani iri-iri. Ya riƙa shiga da fita a cikin ɗakin yayin da yake sarƙafa da hannunsa, yana tunanin yadda zai yi da Momi idan ta zo, da yadda zai huce wannan sha'awar da ke ci gaba da cinye masa hankali. Duk lokacin da ya ji wani motsi daga ƙasa, sai ya saurin leƙa ta taga yana dubawa ko dai Asiya ce ta da baƙo da yake jira. Amma duk lokacin sai ya ga shiru, ko kuma yara ne kawai suna wasa a cikin harabar gida. Lokaci ƙure har tsakar dare babu Momi, babu alamarta. Zuciyarsa ta koma kamar wuta, yana jin kamar ya tarwatse da takaici. Ya zauna gefen gadonsa yana tunanin dalilin da ya sa Asiya ta yi masa haka. Shin ta manta da alƙawarin da ta yi masa? Ko da gangan ta ƙi kawo Momi ne domin ta ga yadda zai yi? A ƙarshe ya yanke hukunci a ransa, to in har Asiya bata kawo Momi ba yau, wallahi sai ya huce haushinsa a kanta da safe. Man sauraro, kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribing a cikin wannan tasha da muke karanto muku wannan zafafan littattafai masu daɗi da gamsarwa a gare ku da nishaɗantarwa. A danna subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bisalam, mun gode. Ma sauraro, kada dai ku manta, a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato Malami ko Fasiki, muna son dai ku ci gaba da danna subscribing ga wanda bai danna ba, a taɓa liking, a taɓa subscribing, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin zuwan shirye-shiryenmu gare ku da gaggawa idan mun ɗora. Mun gode.